A wannan bidiyon za mu ga meye amfanin wannan plus ɗin. Shi amfanin wannan plus ɗin zai taimaka maka wajen creating ɗin new document, new presentation, new spreadsheet, new PDF, new memo da kuma new scan. Idan kana so nan shi za ka duba, za ka buɗe document ɗin da already an riga an yi creating ɗinsa, ko kuma an turo maka shi, yauwa an turo ma shi, ko kuma kai kai creating. While idan kana so ka buɗe sabo, kana shigowa WPS, ko da wani kana cikin nan apps ne, za ka dawo nan recent menu, sai ka shiga nan option ɗin. In document za ka yi creating irin su na rubutun littafi da sauransu, sai ka shiga new document. In kuma calculation ne, sai ka tafi spreadsheet. In kuma slideshow ne, sai ka tafi nan wannan presentation. In PDF kuma za ka haɗa, wanda shi kuma iya karatu ake a ciki, ba a editing, sai ka tafi new document. In kuma scanning ɗin rubutu za ka yi ya koma hoto daga takarda, sai ka shiga can new scan. In kuma memo ne, za ka rubuta text ne haka da sauransu, sai ka shiga memo.